To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Yau bidiyon mu na yau zai tsokaci dangane da abin da ya shahi message inda ake turo ma a yi deleting ba tare da ka gan shi ba. To akwai hanyar da zaka bi domin ganin wannan message ɗin wanda aka yi deleting, wanda aka turo ma aka yi deleting. Abu na biyu kuma, WhatsApp group. So da yawa mutum zai ga ɗaya an sa shi group ba tare da izinin shi ba. To akwai hanyar da zai iya bi ya rufe kowa daga sa shi group sai tare da izinin shi, sai dai ya ga invitation link, amma ba wai haka kawai ya ga kai ne automatic ɗaya ya haɗa cikin group ba. Da kuma abin da ya shahi notification. So da yawa mutum na chatting cikin Facebook, Instagram ko Twitter, sai ya kama ganin notification na zo mai alhali yana wani aiki. Yana cikin wannan aikin, to a duk chat ɗin da mutane ka yi cikin group ana damun shi. To a hanya da zai bi ya bi ya rufe wannan, ita ma za mu nuna ma mutane ita. Da kuma QR code. QR code shi kuma amfanin su shine wanda za ka yi screenshot. Misali kana business, za ka sa shi kan Facebook ko Instagram ko Twitter ko ka tura cikin group ɗinku na WhatsApp, yadda duk wanda ya ga wani abu da aka buƙata kawai zai scanning wannan screenshot naka, ko bai da number ka, yana scanning ɗin shi automatic zai ga number ka ta hito, ya fara magana da kai. Sannan sai abin da ya shahi star message. Shi kuma star message amfanin shi shine so da yawa za a turo ma message, wani abu rubutu wanda adda muhimmanci, wanda kana son kai saving ɗin shi amma baka san yadda za ka yi ka yi saving ɗin shi ba. To shine amfanin wannan star message ɗin, yadda za ka aje shi ko yaushe ka tashi za ka shiga ka ga wannan message ɗin. Don haka ku biyo mu domin ganin yadda wannan abubuwan suke.
Hanyar da za ku bi domin ku rufe wannan notification ɗin da ke damun ku, misali kuna cikin group ana chat sosai haka, ko group ɗin makaranta ko na family ko ma wani iri ne, yadda za ka bi domin idan kana chat cikin wasu kamar Facebook ana disturbing ɗinka, za ka ga notification na saukowa saman screen ɗinka. To hanyar da za ka bi domin rufe wannan notification ɗin shine, yanzu misali za ka ga idan mutum ana chat cikin group, bari mu yi misali, za mu shiga nan cikin group, sai mu ce hello, za ku ga notification nan ya sauko. To hanyar da za mu bi domin mu rufe wannan notification ɗin shine za ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka yi long press ka dahe wannan mutum ɗin. Idan ka yi long press, misali shi Nuhu Amiru cikin group ga suna ana chat, sai in ce za ka ga wasu option guda uku sama, da find, mute da archive. Kawai sai mu taɓa wannan na tsakiya wanda aka yi kama aka yi cancel haka, za mu taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai baka dama mute notification for 8 hours, 1 week, 1 year. Idan ka sa shi 1 week, sai after 1 week sannan automatic zai buɗe kanshi. Yanzu misali bari mun ce mun yi muting na group ɗin. Yanzu mun yi muting ɗin shi, ko wani irin chat ake yi cikin group babu yadda za a yi chat ɗin ya disturbing ɗinmu. Duk kowa ke magana, sai idan mutum ya shiga cikin WhatsApp ɗin shi zai iya ganin abin da ake tattaunawa cikin group, amma ya riga ya kashe notification shi kenan. Wannan shine hanyar da za ka bi ka kashe wannan notification ɗin da ke fito ma saman screen. Hanyar da za ka bi domin ka yi screenshot na QR code ɗinka wanda za ka tura mutane a group ko ka sa Facebook ɗinka ko Twitter ko ma menene za ka sa domin mutane sun ga business ɗinka suna son su yi magana da kai. Wani ba zai iya ƙila saving number ba, kawai hanyar da ya yi mai sauƙi shine ya yi scanning wannan QR code ɗin. Shine za ka shiga cikin WhatsApp. Idan ka shiga WhatsApp, za ka ga akwai wasu option sama guda uku a jere. Idan ka taɓa su, za ka ga settings. Idan ka shiga settings, za ka ga gefe ga wani abun bayan na an sa Nuhu Amir Muhammad, da gefe ga wani option nan, sai ka shiga. Idan ka taɓa nan, zai baka dama ga QR code ɗinka, sai ka sa scan QR code, sai ka taɓa gefe. Idan ka taɓa nan, za ku ga an ce a yi scanning. To wayar ba ta kusa, balantana ka yi scanning na wancan mai wayar da za ka yi scanning. Sai ka shiga, dama already ya turo muku screenshot ɗin QR code ɗin shi cikin group. Za ka taɓa option. Idan ka taɓa, zai baka dama ka yi uploading. Gashi kawai automatic yanzu gashi ya kawo ni wurin wannan da Ke business ɗin wanda zan yi magana da shi, in ce mai ina son sayan kayan shi, kamar hello, ka zai ga na yi mai magana, automatic ya haɗa ni da wanda zan yi magana da shi ba tare da na yi saving number shi ba. Wannan already dama da kuke gani na yi saving number, shi yasa za ku ga kamar an yi saving number, amma automatic za ka kai magana da mutum ba tare da ka yi saving number shi ba, kuma da baya za ka iya saving number shi idan kana da buƙata. Wannan shine amfanin wannan QR code ɗin. Shi kuma pin, muhimmancin sa shine so da yawa kana chat da mutum, amma ko shi ka shigo akan chat ɗin da ake, za ka cimma ya koma ƙasa, sai ka je ka nemo shi ko ka yi searching ɗin shi. To abinda kawai za ka yi idan kana buƙatar shi ko da yaushe, ko da wadda kake so ko babanka ko waye da kuke chat da shi, kawai za ka shiga WhatsApp. Idan ka shiga WhatsApp, za ka ga ga mutane nan waɗanda kake chat da su. Misali, sai in ce wannan my diary ɗin shi nake so in kama gani ko da yaushe a sama. Tana akwai wasu abubuwa da nake ajiyewa ciki. Kawai zan yi long press, za ka danne shi. Idan ka danne, za ka ga wani abu kamar tsinke a sama. To idan ka taɓa shi, za ka ga ya baka chat pinned. Ko duk chat ɗin da aka yi ba za ya sauko ƙasa ba. Duk yadda aka yi chat, za ka ko shi yana nan sama. Idan kuma kana son buɗe shi, kawai za ka yi long press ɗin again, ka dahe shi. Idan ka yi, sai ka ga ka sake taɓa wannan pin ɗin, chat unpin, shikenan. Wannan shine muhimmancin wannan pin ɗin da wannan tsinkin da mutane ka gani sama. Starred message shi ko yadda za ka iya ganin message ɗin da aka turo ma wanda yana da muhimmanci gare ka, wani rubutu haka wanda kana son ka yi saving ɗin shi, ka ɓoye shi, yadda koyo shi ka tashi kana neman shi, akwai hanyar da za ka bi mafi sauƙi ka biɗo shi. So da dama mutane za a turo musu wani abu, amma sai ya ɓace cikin waya. Amma yadda za a yi ka ga ka yi saving wannan abun shine za ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka shiga, misali bari mu shiga wannan my staff line. Idan na shiga, sai mutum ya yi long press ya dahi, za ka ga akwai wata star a sama. Idan ka taɓa wannan star ɗin, za ka ga ya yi ba da cewa ya yi mamakin cewa i ka yi saving ɗin shi. Yadda za a yi ka ga wannan abun da ka ɓoye, wato wannan rubutun, shine za ka fito ko shi ka tashi. Idan ka shiga ko wurin da mutum yake wanda ya kace ya turo ma, za ka shiga ciki ko kuma ta can waje. Bari mu bi hanya ta farko, shine za ka shiga profile na mutum. Idan ka shiga, za ka ga an rubuta starred message 1, guda ɗaya kenan ne saving. Idan ka shiga, za ka gan shi an sa starred message. Hanya ta biyu wadda za ka ganin wannan message ɗin wanda ka ɓoye shine za ka taɓa option. Idan ka taɓa option, za ka ga cikin option ɗin da an ka baka, za ka ga akwai starred message. Da ka shiga, za ka ga wannan abun da kai saving, ko yaushe ne ko nawa ne kai saving, za ka gan su. Wannan shine unhwanin wannan star ɗin da mutum zai gani a saman screen ɗin shi na cikin WhatsApp idan ya yi long press na wani abu. Yanda za a yi ka rufe mutane daga saka group group da dama da ake yi ba bisa umarninka ba, ba bisa izininka ba, shine za ka shiga wa WhatsApp. Idan ka shiga WhatsApp, za ka taɓa wannan option ɗin guda uku da ke kan screen ɗinka can sama. Idan ka taɓa su, za su baka dama ka shiga cikin options ɗin da suka baka, za ka ga settings. Idan ka shiga settings, sai ka shiga account. Idan ka shiga account, sai ka shiga privacy. Bayan ka shiga privacy, za ka zo nan ƙasa, za ka ga an sa groups. Groups ɗin nan, idan ka taɓa shi, zai baka dama. Sun sa "Who can add me to group?" Wa zai sa ni cikin groups? Shin kowa zai iya sani, ko kuma waɗanda suke da my contact ɗaya, waɗanda nake da contact ɗinsu, ko kuma my contact except, kowa na iya sani, amma akwai adadin mutanen da ba ni buƙatar su sani ciki. Misali, sai mu shiga my contact except, don shine yake da option ɗin da zaka iya zaɓi na wanda kake da ra'ayin ya saka group. Kamar idan mun shiga, zai ba mu dama mu yi choosing wanda zai samu group. Kamar in ce wannan Abba Fugus ko Abba Jango da wannan A Nuhu Muhammad, na yi choosing ɗinsu. Kawai zan, idan na yi su ɗaya nake buƙatar su sa ni group, zan yi marking. Shikenan, mutum uku ɗaya suke da damar su sa ni cikin wannan group ɗin.
Bayan su babu wani wanda ke iya sa ni cikin group. Idan ma za a sani, dole na sai an bani option na cewa ina da interest ne in shiga ko bani da. Idan bani da, zan yi cancel. Request ne za a turo ma kan WhatsApp ɗinka. Hanyar da za ka bi domin ka ga message inda wani abokin ka ya turo ma message ya goge ita ce za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, za ka yi searching notification history. Gashi nan ya fito. Idan ka shiga, za ka shiga wannan na ukun, notification history lock. Already ni na riga na download na, sai ka buɗe. Idan ka buɗe, wani zai baka talla, wani baya baka, sai ka sa close. Bayan ka sa close, za ka ga ga notification nan da dama da aka turo min. Yadda za a yi ka ga in gane message ɗin da aka goge shine za mu shiga misali ta WhatsApp ɗina. Na tura ma staff line na guda message ta WhatsApp. Bari mu yi deleting mu gani. Delete for everyone. Nan na riga na yi deleting. Zan koma WhatsApp ɗayan guda. Yanzu mun shiga cikin WhatsApp guda. Gashi za ku ga ga message ɗin nan da na tura an yi delete ɗin shi. To, yadda za a yi in ga wannan deleted message, zan shiga, zan koma cikin notification. Yanzu na shiga notification. Yadda za a yi in gan shi, zan shiga advanced history. Yanzu ga na shiga advanced history. Idan kun kula, za ku ga wannan WhatsApp Business an turo min message guda huɗu. Bari ku gani. Gashi kun ga an turo message guda huɗu, ga sunan waɗanda aka goge da wannan da an sa ya gida, alhamdulillahi. Idan mun koma can kuma, za ku ga ɗayan, gashi wasu sun turo message sun goge. To, duk ta haka za ka iya ganin wanda ya turo ma message ya goge. Sannan ba ma shi kaɗai ba, da sauran applications kamar Instagram, duk za ka ga notification na abubuwa da dama da a cikin wayar kawai inda notification na sauka kansu. To, ta haka za ka yi ka gane cewa wani ya turo ma message ya goge through wannan application ɗin.
To jama'a, duka duka abin da za mu iya kawo muku kenan a yau. Insha Allahu bidiyon mu na gaba zai tsokaci game da abin da ya shahi abin da ka ci ma mutum data. Insha Allahu za mu yi ma mutane bayani yadda za su bi hanyar da za su bi su rage cin data cikin wayoyinsu. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba, insha Allah za ku ji yadda wannan sirrin yake.